Dan Allah, yanzu ba ku ga ana ta wannan yaron ko alhaji wane ne suke ce da yake ta taɓar gazan nan ba, wai sai a so sai a ce hauka ne. Ni ko abin da nake nuna mutane ba fa hauka ba ne, a fa littafi suke karantuwa ba. Da tun ana rigima ana cewa wane ya ka sauke ƙur'ani a kwana kaza, sai ga wannan Harisan na Jos ya zo yana ba da labari wai akwai wata waliya sunanta Nafisatu Saliha. Wai ita Nafisatu Saliha da daddare wai takan yi raka'a ya fi 600. Nafisatu Saliha wai da ta mutu aka zo za a binne ta a kabari, ina ɗan gab ɗin da ake samu kafin a haƙa kabari a sa mutum, wai kafin a haƙa kabari a sata ta sauke ƙur'ani sau 6,000 da wani abu. Yanzu don Allah a ce maka daga ɗan interval ɗin da za a haƙa kabari a saka mamaci a ciki, a ce maka wani ya sauke ƙur'ani sama da sau 6,000, kuma ka zauna kana saurare. Sannan ya ba da labarin wani waliyi shi ma, wai asali bai iya karatun ƙur'ani ba, daga Fatiha sai Falaki da Nasu su kaɗai iya. Wai da wani ya mai gori da daddare kafin gari ya waye ya haddace ƙur'ani. Ba wai ya iya karatun ƙur'anin ba fa. Fatiha kawai da ya iya sai Falaki da Nasu, amma da aka mai gori a daren kafin asuba ya haddace ƙur'anin. Kuma wali ne. Sannan wai shi ya zo nan Kano, shi ya ga ƙur'anin da hannun shi. Akwai wanda ya wai wallahi har ƙur'anin an bashi ya karanta. Wai akwai wanda ya rubuta ƙur'ani a cikin minti 3. Minti 3 fa? Yanzu dan Allah wannan sai an faɗa maka an ce masu wa'annan maganganun maƙaryata ne? To ana wannan sai ga shi wani ma ina ganin sa da girmansa da mutuncinsa da komai, sai yana ba da labari wai wani wali shi ma a nan Kano wai ya taɓa rubuta ƙur'ani a cikin minti 1 ba. Ƙur'ani fa jama'a izo 60, sura 114, aya sama da 6,000. A ce maka wai an rubuta shi a minti nawa? Cikin saƙon 60. Kuma in mai wannan magana in kai sai ce maka wai Allah yana da iko akan komai, amma in ka ce mai yanzu ka yadda Allah na da iko akan komai zan iya fin shehin ka daraja, zai ce maka a'a ba zai yi ba. Akan kafi shehinsa daraja da matsayi nan bai yadda Allah na da iko ba, daga kan shehinsa an yi mai. Amma yana iya ɗauko wasu ababe daban-daban ya zai ta ba da misalan banza a kansu. To ba hauka ba ne. Shi yasa kaji ya ce ai sun kira shi sun mai magana, sun ce matsalar shi karatun da ya kamata a ɗaki sai ya zo yana biya karatun a fili. Yanzu ba akwai shi inda shi Shehu Inyas yake cewa walau sawwaruni fil haqiqati lam yuru suwa shaksa mahbubin bihi na tamatta'u. Hoto ne ake ɗaukar shi da shi, yace wai masu ɗaukar hoton sanda suke ɗaukar shi da an ɗauke shi da kyau da hoton ya ɗauku, wai wallahi daga ƙarshe ana duba ba wanda za a gani a hoton sai manzon Allah. Baitin yana nan. Idan wani yaro ya zo ya karanta wannan baitin ya fassara, yanzu can kwanaki da yaron nan ya zo ya ɗauko maganan cewa in dai ba ka son shi Ibrahim kakka kuskura ka mutu, in ka mutu kakka yi me, kakka tashi. Aka zo ana cewa hauka ne, kuma da ya tashi baiti ya dacewa gashi nan cikin Nurul Haqi ya faɗa ya ce tarani muridan la tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'awa. Za a gan shi gobe alkiyama kowa shi yake da buƙata a gurin shi, shi bai da buƙata a gurin kowa. Wa innani ni Shehu Ibrahim liyal mulku, ni nake da mulkin me za a yi a filin alkiyama, wat tasrifa da kuma sarrafa abin da zai faru a alkiyama. Duka wannan fa yana nan fa. To yanzu dan Allah ya za a yi? To ta irin wannan hanyar ne bayan da suka kirkiri nasaba suka ce Shehu Tijjani jikan annaba ne ta ɓangaren Sayyidina Hassan. To ta wannan hanyar ne wai aka ce an haɗu Da Annabi da Shehu Tijjani, wai Annabi ya faɗa wa Shehu Tijjani baki da baki, yace anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, kai ɗana ne da gaske, kai ɗana ne da gaske, kai ɗana ne da gaske. Na faɗa muku na ce da zan koma can, billahi allazi la ilaha illa huwa, gobe ni ma zan iya rinto in ci jikan ma'aiki ne, kuma wallahi yadda za a yi. A ba ga wannan nazariyar nan ba, shi ma yanzu jikan ma'aiki ne. Eh, yanzu wannan da ya haɗarin jirgin saman nan a Iran suka faɗo, duk wanda ka gani da wannan baƙin rawanin fa wajikokin ma'aiki ne. Ƙwarai, duk wanda ka gani da wannan baƙin rawanin jikan Annabi ne. Haka kawai an lalata addini. To shi yasa dole muka zama 'yan bakin bodan addini. Wanda zai shigo da wani abu mu ce ba za ka shigo da shi ba, wanda zai fita da na ciki mu ce ƙarya kake, ba za ka fita da shi ba. Yau shi kenan kawai. Ka gani satin da ya wuce ai mun zo da tafsirin Shehu Ibrahim ya sa nan gurin, ai mun karanta muku, ya ce tauhidin nan ya kasu gida uku. Akwai na gama garin mutane, da duk wanda yake da aƙidar ma'anar la ilaha illallah a gurinsa ba abun bauta da gaskiya sai wa, to wannan tauhidi ne gama na gama gari, kana matakin la ilaha illa huwa ne. Akwai mataki na la ilaha illa anta, sannan akwai mataki na la ilaha illa ana. Wannan shine tauhidin waɗanda suka yi wusuli. Kuma na faɗa na ce gashi cikin Suratul Ankabuti ƙarƙashin inna aqimis salata, wato inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi. Mun ce ya ce za ka yi zikiri, kai zikiri, kai zikiri. Akwai matakin da za a kai na zikiri da kai mai zikirin da Allah da ake wa zikirin da zikirin duk ku zama ɗaya. Sai muka ce muna buƙatar ƙarin bayani, ba mu gane ba. Shi yasa wanda suke karanta Jawahirul Ma'ani da diwani da sauran littattafai su Kashiful Ilbas, su Jawahirul Rasail, Allah ya saka musu da alkhairi. Karatu ne, bincike ne. Amma wallahi mutanen nan in kana so ka gajiyar da su, dawo tafsirin shi Ibrahim. To da shi ba wanda ya sai maka wayo ya ce maka ai littafi ne na sufanci ba kowa ke ganewa ba. Tafsiri yayi, kuma akwai rubutu, sannan akwai muryarsa. Ƙarya ne ka zo kana tafsiri ana sawa a gidan rediyo ka ce wai baka idan kowa ya gane ba, ka ce wai wani karatu ne da yake ɓance wasu mutane, kuma a gidan rediyo ake sawa. To yayi tafsirin nan da sauti an saka a gidan rediyo. Eh, to ya wani zai zo ya ce kuma ba haka ake nufi ba? To a tafsiri ya faɗa, kuma ya yi maganan nan tafi guri 15 a tafsirin shi, yana tabbatar da cewa eh lallai haka abin yake. To ya za a yi? Eh, yasa na faɗa muku na ce tunda nake karantuwa in ce an faɗa a tafsiri ba wanda ya taɓa gangancin cewa to ai ba a gane larabcin ba ne, ai an ja baƙin ma ba daidai ba, ba za a zo a yi gyara, babu. A gani? To shi kuma Jawahirul Ma'ani sai a hankali. Jawahirul Ma'ani ba sai a hankali. Saboda haka nan ana karatu, banda abin da malam ya kawo za a mu dinga kaiwa gaba gaba. Haka zan dinga kinkimo Jawahirul Ma'anin nan shi ma muna karantuwa daga ciki. Yawa.